Karbu da wanda suke cewa wannan zaɓe ya zama kafirci, duk waɗannan duk burbushin 'yan Boko Haram ne da wanda aka turo su don su kawo mana matsala cikin addinin Musulunci. Amma ba wani malami da ke ɗaure masu gidi akan wannan maganan ma. Asali maganan ma da wani suke cewa wajibi ne ma a je a yi irin wannan zaɓen. Kun bici wannan abun ko? Ƙasa da ke irin wannan combination ɗin. Duk an wa malamai lajnar da'ima an mata tambaya, Usaimin an mai wannan, Bin Baz an masu, duka wannan manyan malamai ke ba da a duniya sun ba da fata. To yaushe wasu cakurci za a bi masu ma a kalle me suke cewa, in banda dai lalacewa ta mutane. Ina fatan fahimta. So Allah ya kai ka wani position, kana siyasa ne ko kana wani office ne ko kana kaza da kaza, kar wani abu zan taimakon addini Kano cewa a kai you are neutral, ni babu ruwana, due process, wane ne wane ne. Waɗanda suke wanda ba musulmi ba suna fa amfani da duk damar suka samu sai promote din addinin su, ma dai gina addinin ko kuma gina masu ɗauke da addini din, suna yin wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. Suna wannan abun, amma mu din ka je ka ce malam eh wane eh kai ne permanent secretary a waje kaza, ko kuma kai ne director kaza, kuma kai ne kaza, to muna buƙatar masallacin suwana za a shekara kaza ba ga gini ba, to ya me za ka taimaki addini a wajen? Sai sha ba komai, ku rubuto abin nan ga ko aran kamfani ku kawo, bari mu zo mu rubuta muku kyakkyakkyas, ku sai tanda ku rubuta, sai ma ku sai a ba da kwangila, sai a ce to bari in siyar muku ma, ku je a zo a gina masallacin. Sai ga wannan kuɗin an gina masallacin, har da gidan liman ma an gina. Amma mutum da wani cikin musulmi suke da wannan damar gaba ɗaya sun banza da ita? Mutum nawa ne a cikin musulmi suke da wannan damar? Sai dai ta zo ta wuce haka nan sirri kawai shikenan. Sai kawai mutum ya gama ya yi vandalizing ɗin damar da Allah ba shi a cikin mu musulmai, sai gobe kuma zo yana ya riƙe wani carbi, yana ta assalamu alaikum, yana ta abin, yana ta kurmushi. Ina fatan fahimta. Wani abu yana shi ya taso kuma ya sauke, duk ku zo ku mara mai ku taimake shi. Ana ɗaurin auren shi ta gaya muku, wallahi liman da Allah ga mutane akwai ɗaurin auren gidana ƙarfe kaza da kaza kaza, ga goro ga kaza kaza. Ya ta wannan yana ta can bai nuna muku ya san da ku ba, ai ku ƙyale shi kawai. Kamata in ya zo ɗaurin auren sai a ga ba wanda ya je. Allah ni da za ta wallahi haka za yi, ba wanda za shi ya fita ya zo ya ce wai lafiya liman ce a to menene me kai mana wanda ya Kano cewa kana buƙatar ka gan mu yanzu ne kake son ganin mu tukuna? Ina fatan fahimta. Ku tara yara daga masallaci ku je ku ce to wane eh kana wajen nan mutum za ka rage mana masu zaman banza sun yi. Ka iya ƙoƙarinka ko da kuɗinka ne ga ka taimaki wasu, ka taimaki addininka, ka zo mutanenka su suna yi fan kai ba ka yi ba. Su wanda ba mu ba suna yi su taimaki nasu, kai kuma ba ka yi ba. Duk inda Allah ya aje ka, ka sani cewa a Najeriya kake, ka taimaki al'ummarka. Najeriya ba mu ne ake sa mutum ya ce maka wani due process, amma su ba mene ba magana due process. Lokacin malam shugaban kasa Muhammadu Buhari, akwai wata da aka sa wata inyamura, aka kawo ta aka zauna da ita a panel a kwamiti 'yan majalisun zauna da ita, an sa ta ɗebi ma'aikata ne, kun fahimta? Sai ta ɗebi dukkan 'yan ƙabilarsu, duk 'yan yankin gaba ɗaya su ta zuba gaba ɗaya. Kun taɓa ganin bidiyon kuwa? Akwai taɓa ganin bidiyon a nan wajen? Ikon Allah. Aka zo aka zaunar da ita, ya kaza aka yi haka, kin publish na ke ɗauka, kin kaza, sai dai ta sosa gashi da ta ƙara, sai ta wannan, sai wani ta abin nan, kawai haka ta yi. Ita buƙata ta biya. So nawa ne wani oga cikin mu zai tashi dan kujera na sati ɗaya sati biyu, kafin ya dawo mataimakin shi ba cikin mu yake ba, ya gina nashi. Eh, ba sai na faɗi ma'aikatu da wasu abubuwa ba. Wai sai mutum ya ce wai shi mai gaskiya ne. Na'am, gaskiya ce, to amma yanayi ya canza. Allah ya ce mai suratul Baqara, in sun yaƙe mu to mu yaƙe su bi misli, faman itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Yadda suke haka za a yi masu. Yanzu suka ga gane waye ne shikenan, duk abin da ya faru sai a sawo ta shubha wanda za a kore mu. Wata harka ta kuɗi za a samu, gwamnati ta ba da bashi, sai ga an ce ai duk riba ce bashin nan, kuma sai ga duk musulmi sun ɗage hannu, su duk sai su kwashe kuɗin. Ina fatan fanci wannan abin. So Allah dai samu dace. Don Allah Wanda ake galiban wannan duk ustaz yake jin wannan azum, ba mu san da ko zai kawo gare su ba. Duk wanda yake da dama, malam, ku taimaki al'umman ku, ku taimaki addinin ku. Dan da ai wani zai ce, eh to ai na taɓa yi ban ji daɗi ba. Allah ba zai fasa baka ladan wannan abun ba. Za mu karanta gobe in Allah kai mu hadisin wannan mutum mai sadaka, ya ba karuwa, ya ba dan fashi, ya ba kaza da kaza. Allah ce ai tuna an shi sadaka ka tun na farkon ma amsa. Dan kai baka ji daɗi ba, to kana nufin Allah ba zai baka ladan abin da kai ɗin nan ba ne? Shine yanzu ake bi bashi wanda kawai ya disappointing ɗinka, shine mai laifi ba kai ba. Kai babu da na sani a gare ka. Ta Allah samu dace.